Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shiri ne da ke tattaunawa akan sha'anin harkar tsaro a ƙasa da kuma duba irin batutuwan da ake ciki don ganin irin an samu nasara wajen shawo kan wasu matsaloli da suke kawo taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro. A cikin shirin dai mukan gayyaci masana sha'anin harkar tsaro, masu sharhi akan al'amura na yau da kullum da kuma sauran jami'an tsaro don tattaunawa akan abin da maudu'in namu yake magana a kai. Yau kuwa a cikin shirin za mu tattauna ne don yin wato nazari akan irin halin da aka tsinci kai a yanzu a shekara ta 2026 da kuma inda aka fito a shekara ta 2025 da ta shuɗe. Za mu ji shin daga wace matsala aka fito, yanzu kuma da me aka fara, sannan kuma me ake fata a ga sauye-sauye a wannan shekara ta 2026, me kuma ya kamata a ce dukkanin mahukunta, musamman ma jami'an tsaro da kuma su kansu al'umma ma, sun bayar da duk wata gudunmawar da ta kamata domin ganin cewa an samu sauƙi kuma an samu nasara wurin kawar da duk irin matsalolin da aka dinga cin karo da su a baya. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Aminu Lawal Shahada Dutsen, wanda shi ne shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya, wato GDIY, wacce ake kira da suna Grassroots Development Initiative for Youth, wato cibiya da ke fafutuka domin wayar da kan al'ummar ƙasa akan abubuwan da ya shafi batun tsaro kansa, haɗin kai da kuma samar da wa matasa wato mafita mai kyau da kuma gwagwarmaya domin haɗa kan al'umma da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. To Aminu Lawal, barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro. Aminu Lawal, bari mu fara duba batun a inda aka fito, wato a 2025 da muka yi bankwana da ita, za mu iya cewa kusan mako ɗaya kenan da ya gabata. Mun san cewa wannan shekarar 2025 an fuskanci matsaloli da dama, musamman ta fannin tsaro kansa da fargaba iri-iri. Ta shafi a ce Najeriya ana ruɗanin cewa ko za a yi juyin mulki da matakai da ita kanta gwamnati ke ɗauka akan abin da ya shafi sauye-sauye kan sha'anin harkar tsaro da kuma irin matakai da sauran hukumomi suke ɗauka wajen yaƙi da shan ƙwayoyi da kuma wasu al'amura dai da suke kawo koma baya ga ci gaban al'umma, har ma da taɓarɓarewar tattalin arziki kansa da kuma batun abin da ya shafi dokar nan ta haraji, wadda ita ma ta tada hazo sosai tun a shekarar da ta gabata, kusan har yanzu ana nan a cikinta. Ana ganin ita kanta wannan doka kuma za ta iya kawo koma baya ta wasu ɓangarori, musamman tattalin arziki. Daidai kuwa a lokacin da wata ƙungiya take fitar da wani rahoton ta wadda ake kira da suna PwC, wata ce 'yan Najeriya kimanin ana tunanin mutane miliyan 141 ne za su shiga cikin ƙangin talauci a wannan shekara ta 2026. Kuma wannan bai rasa nasaba da irin taɓarɓarewar tattalin arziki. Ga kuma wannan haraji da ma tuni an ce ya ma fara aiki, tunda ya fara aiki tun farkon wannan wata da muke ciki. Aminu Shahada, ya ka kallaci shekarar da muka gabata, musamman ta fannin tsaro da sauran al'amura na yau da kullum?
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wato idan ka duba shekarar da ta gabata, ko in ce ta shuɗa, wato ita ce shekarar wadda ta ƙare bayan mako ɗaya da ɗan wani abu kenan da ƙarewarta. Shekara ce wadda take tattare da ƙalubale daban-daban, kuma shekara ce wadda ta bar abin al'ajabi daban-daban, shekara ce wadda ta ci rayukan al'umma ta ɓangarori daban-daban. Wato cin rayuka, kowace shekara za a samu asarar rayuka, waɗansu haɗarin mota, waɗansu kuma mutuwa wanda lalle ta adadi ta lokaci, amma dai ita duk mutuwa mutuwa ɗaya ce, amma dai sai dai sanadinta yana da yawa. Idan ka duba al'umma da suka rasu, wato ta ɓangaren an rasa su ne ta ɓangaren ta'addanci, sun zo sun linka waɗanda suka mutu successfully, wato suka mutu a gida kwance sakamakon rashin lafiya ko kuma ƙarewar ajali misali. Saboda idan ka duba, an yi dunƙulallun mutane daban-daban daban-daban daban a wannan shekara ta 2025. Kuma saboda haka kuma yanzu haka ita kanta sabuwar da ta fara ɗin kuma ta fara da farawa da iyawa da farawa ta kuma ta fara da irin munanan abubuwan da sai dai mu ce Allah ta'ala ya sauwaƙe, wanda nan gaba kaɗan za mu gunguro mu fahimtar da mutane abubuwan da muka tabbatar da faruwarsu domin ƙara jan kunne da kuma nuna ma al'umma cewa su kame kansu da kuma kula da al'amuran yau da kullum, domin in ka duba wani abin za ka ga akwai kusan halin ko in kula na wato manyan arewacin Najeriya, musamman abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya, musamman arewacin mu na Najeriya. Shi yasa za ka ta kallon duk wata abu da zai zo mara kyau, za ka same shi a gida a nan arewacin Najeriya ake samun shi. To shekarar nan dai shekara ce wadda take tattare da al'ajabi kala-kala, Wanda idan aka ɗauko matakan abubuwa na riskar rayukan mutane da irin abubuwan da ya causing ɗin accident kala-kala, wa'anda akwai sa hannu, wanda in ka duba akwai sa hannun wa'ansu mutane wa'anda akwai riba da suke ci daga gefe, wanda idan ba haka ba, gaskiyar lamari abun da tuni sai ya ƙare. Kuma ya kamata masu ruwa da tsaki ko kuma masu kula da al'amuran yau da kullum na kare haƙƙin al'umma, tun daga jami'an tsaro da 'yan sanda, farin kaya na wato na bayyanannu da ɓoyayyu, ya kamata su ci gaba da sa ido kamar daidai irin da suke yi domin kawo ƙarshen irin wannan ta'addanci da ake ciki. Saboda akwai wani abun da da ya faru za ka ga gaskiya akwai sakaci na waɗansu ɓangarori wa'anda inda haka ba a yi haka ba, haka ba za ta kasance ba. Musamman irin yadda ake asarar rayuka, kaga kuma babu wani bincike ko bibiya al'amuran da ake yi. An maida ran ɗan arewa, musamman ɗan arewacin Najeriya, an maida ran shi kamar ran kiyashi ko wani cinnaka ko wani sauro ko wani abin da ke cutarwa. Kira kuma na ƙarshe da kuma ainihi al'ummar da ake amfani da su, wa'anda kai mutum ne, ni mutum ne, amma a yi amfani da kai domin cutar da ni, wanda za a zo a kama fatarka a matsa ta, ka ji ciwo, haka zan ji ciwo, amma ka yarda ka kashe wani saboda waɗansu biyan buƙatu, kuma buƙatun da ƙarshe babu yanda za su yi. Saboda haka dole ne sai an ƙara ba al'umma tarbiyya, ba wai dole sai ƙaramin yaro ake ba tarbiyya ba. Mutum ko shekara 80 gare, idan aka ga yana da ƙarancin tarbiyya, to yana buƙatar a bashi tarbiyya. Wato abin da nake nufi, wato akwai waɗanda suke da buƙatar nasiha ta ɓangaren halin ko in kula da aka yi da su daji ko a gari, ko rashin makarantu ko rashin kyautatawa. Saboda duk radda me ya sanya ake cewa ana ta addu'a kada Allah sa kada biri ya gane ko menene ashana, duk radda ya gane akwai matsala. Ai haka ake ta addu'a Allah ta'ala ya sa mutumin da ke daji, wanda ke rayuwa ta daji, kar ya san, idan har zai san cewa ya san right ɗin shi, to ai ko an gama zama lafiya gari. Saboda an ƙyale shi babu ruwan sha, an ƙyale shi babu wutar lantarki, an ƙyale shi babu hanya mai kyau, an ƙyale shi babu ilimi. To saboda haka duk radda zai waiga ya ga cewa i yana da haƙƙi akan kaza, to zaman lafiya fa ya riga ya ƙare. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga gwamnatoci na su dage su shiga lungu da saƙo shi da cewa duk inda suka tabbatar da akwatin zaɓen su na zuwa domin a dangwala musu su ɗare su kai ga mulki, to su tabbatar da haƙƙin nan na nan a kansu lungu da ƙauye, a tabbatar da ilimi ya wadaci al'umma. Saboda gaskiyar lamari mafi yawan mutanen da ake amfani da su ta ɓangaren ta'addanci, gaskiya akwai ƙarancin ilimi tattare da su, saboda ana amfani da su ne. Waɗansu kuma akwai shaye-shaye, wanda shi kuma wannan ƙalubale ne ga ita wato ƙungiyar NDLEA ita ma da ta ci gaba da sa ido da kuma tattoshe duk wata kafa da ake shigo da miyagun ƙwayoyi, domin suna ƙara ba da gudunmuwa ga lalacewar matasa da manyan mutanen da kuma mutanen kirki. Duk wanda aka sake yana mu'amala da abubuwan da ke ɓadda hankali, to insha Allahu mai sauƙi ne ma in yayi kisan daga baya hankalin shi ya dawo ya ta kuka. Saboda haka domin Allah ya kamata a ci gaba da sa ido. Wannan babban kira ne na wato na kowa da kowa ya ci gaba da sa ido.
To ciyaman, misali idan muka yi nazari a shekara ta 2025 da ta gabata, batun tsaro ɗin za mu iya cewa kusan shine babbar matsalar ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma musamman idan muka ɗauki yankin arewa maso yamma ɗin nan, za ka ga matsalar ma ta fi ƙamari ne. Jihar da ka fito ita kanta, jihar Katsina, an ta samun matsaloli na tsaro kusan za mu iya cewa har yanzu akwai wannan matsala, musamman yankin da ka fito ni kai Dutsin-Ma. An ta samun irin wannan matsaloli. Wasu na ganin daga baya aka ɗinka ɗaukar matakai na yin sulhu, wasu na ganin wannan sulhun da aka yi ya haifar da ɗa mai ido, ƙila an ɗan samu sauƙi, wasu kuma suna ganin cewa duk wannan sulhun da aka yi babu wani abu da ya canza. To ka fito daga wannan yanki, ya ka kallaci irin wahalhalun da aka sha kan sha'anin harkar tsaro da kuma irin matakan da ita kanta gwamnati kuma masu ruwa da tsaki suka rinƙa ɗauka har da batun sulhu kansa? Me naka tunanin?
To da farko zan yi bayani abin da sulhu ya haifar a waɗansu ɓangarorin, saboda dama da dama shi dai sulhu dama annabi ya ce alkhairi ne shi, ko ba haka ba? To amma abin da ke da akwai shi ne, da farko dai shi sulhun akwai inda aka yi shi ya tasiri, akwai kuma inda aka yi shi ya munana. Saboda an yi sulhu, amma ya kamata a ce mahukunta sun yi ƙoƙari sun wato duk waɗanda aka yi sulhu da su, makamin da yake sanya ana jin tsoronka, wato shi ne dai wato kayan da ake ta'addancin da su, tun daga irin waɗansu wuƙaƙe, abin da ya shahi bindigu, ya shahi wato makamancin wannan.
To kamata a raba mutum da su. Mun daɗe muna yin kira a gwamnatance cewa idan za a yi sulhun nan, wanda duk ke da bindiga ya cire kuɗi ya sayi ta miliyan 1 ko nawa ya nema da ita, a ƙyale shi, a ba shi miliyan 1 ko a ba shi miliyan 1.5, a hana shi bindiga, ya yi mai sauƙi. Saboda in miliyan 5 aka ba shi, in dai sulhun aka yi, to in Allah da za a zai kashe kuɗin su dawo daidai da mutane. Amma barin shi da bindigai, to mai sauƙi ne ya tuba mazuru, ko kuma a riƙa samun ɗauki ɗaiɗai daga waɗansu guraren ana koma da wannan, wanda idan ka bincika mafi yawa ƙananan hukumomin da suka yi sulhu a jihar Katsina an samu wannan barazana na taron a riƙa ƙwatar waya har da ɓannata rayuwa duk an yi bayan sulhun. Ka fahimta ko? Kana kuma akwai gurin da su da kansu 'yan bindiga suka ce ba za su yarda da sulhun guri kaza ba, ai wa'annan sun masu ɓanna. Kaga akwai lauje cikin naɗi kenan. Wato kaddara ƙaramar hukuma ƙwara uku a dunƙule a guri guda, ta tsakiya in batar sulhu, wai saboda taɓarɓarewar al'amuran Najeriya, wai sai ɗan ta'adda ya shigo ƙaramar hukumar da ke da sulhu, sai ya je ƙaramar hukumar da ba sulhu, sai ya ɗauko mutane ya fito da su a hankali, a tsaya garin da sulhu yake, a sai abinci a ci, kana a wuce da su. Kai ka sani, ni na sani, wa'annan an ɗauko su ne za a je a cuta musu, kuma babu wanda zai yi magana. Kaga wannan ba sulhu ba ne ba. Ni abin da na ɗauka ga ɗan ta'adda, idan sulhu za a yi, to a mai nasiha ya tuba ya bari, ko ya ƙona kayan aikin kayan sihiri na tsubban shi, ko kuma ya bindiga shi ya ba da ta, kuma ya tabbatar da ainihin tubar da ya ta kai tuba, to sai mu natsu da shi, saboda ba a shiga tsakanin Allah da bawansa, kuma yana iya mutuwa tafi aljanna. Saboda ai dalilin da Allah ya sa ya tuba, shi Allah ya san zuciyar shi, tubar da ya ta da gaske ce, ya yi ta ta yaudara ne, shi Allah ya fi mu sanin duk abin da zai faru. Kuma da irin kalar ta'addancin da mutum ke yi, baya mutuwa kai tsaye ka kai shi wuta, saboda ba kai kai wutan nan ba, ba kai ke da aljannan nan ba. Da wuta da aljanna duka na Allah ne, kuma sai wanda Allah ya ciyar zai bashi, zai bashi. Ayyukan mutum na iya nuna cewa wane ɗan wuta ne, amma akwai wanda kan ya mutum Allah na iya, in ya so shi rahama, zai iya mai recovering duk damuwar shi. Akwai wanda za a gan shi da kyakkyawan abubuwan da yake yi, amma a ƙumshi a zuciyar shi yana ɓannar da mummuna ce wadda in ya mutu kawai zai tafi wuta ne, amma kuma mutane na mai kallon adali. Saboda haka abin da nake so in kira kan shi, wa'anda suka yi sulhu dan Allah mun san su, sun yi sulhu kuma sun zo duk wata barazana da za a samu, to sukan ƙoƙari su shiga su fita sai sun gane inda aka samu waya. Daidai da waya wannan ta ajiyu hansar ƙarama ta 3,000 a ƙwace ta a guri, za su yi bincike sai sun gano, kuma za su jawo wanda ya ƙwaci wayan nan su yi masa hukunci tare da bashi kuma abin rubutu ya rubuta, in ya ƙara samun haka za su kashe shi. Akwai wanda kuma suka jawo suka yi mai hukuncin da har ya mutu, saboda an yi hukunci ya ɗaga, an yi sasanci ya nemi ya ɗaga wannan sasancin, saboda su kansu suna buƙatar zaman lafiya, suna buƙatar zaman lafiya, suna so su ci abinci mai kyau, suna so su sha ruwa mai kyau. Kaga yanzu duk inda ka tadda, duk garin da ka tadda mai wato 'yan ta'adda, in dai garin ya shahi daji, ka tadda mai nama an rufe shi, zaka diba zaka in mutum 10 ne, zaka mutum bakwai ko takwas dukkan su 'yan ta'adda ne. To in abu ce su ta cin kuɗin su za a zauna lafiya ɗin, to kaga abin za a ji daɗin shi. Duk inda ka tadda POS an yi transaction mai manyan kuɗi, zaka tadda ɗan ta'adda ne. Amma duk da haka nan waɗansu sun ɗaga ta'addanci, sun ɗaga sasancin, saboda sun je suna ciwa a wato mutane amfanin gonar da ba a gama kauda ba, ko kuma wanda ya keɓe karansa ko ya keɓe wani abun shi wanda yake amfani, ko wanda ya ajiye gyaɗa irin ta gama bushewa ya zo ya amfani da ita, ita ma sai a zo a sanya shanu su zo su ci samanta. Waken al'umma a sa shanu su cinye. Saboda haka wannan tsokanar da aka yi, gyaran ta yawa gare shi. Sanda muna kira a yi gyaran ta, sai da aka riƙa ɗaukar mu kamar ma mu muna da wani ra'ayi namu na daban. Saboda na faɗa maka cewa matsalar rikicin Fulani da Hausawa ya samo asali ne hakimai ne suka fara haɗa shi matakin farko.
Kamar a shiyar arewa kenan ko a jihar
Shiyar arewa. Ka fahimta? Saboda mafi yawa duk wanda ya ba shekara 35, 45, 40 baya ya san akwai labi wanda ake ce ma burtali, wanda za ka an koro saniya kamar 1,000, 2,000 ta zo ta wuce, ba ta shiga gonar kowa ba. Kuma shi wannan burtalin suna wucewa kamun waɗansu wuce, kuma wannan abin na tokowa, waɗansu na ci suna wucewa. Tun daga Najeriya har Sudan akwai burtali wanda ake ce ma labi wanda suke bi. Kuma duk inda za a ce za a tadda ruwa. Yau a kwana a tashi da masu unguwanni da masu gari sun bi sun sai da burtalin nan, mai gona an sa ya matsa kafa kaza, wannan an sa ya matsa, sai ka tadda burtali yanzu baka da inda zaka tura kura wannan mai taya biyu, bare mota a ce ta bi.
To ina saniya ɗaruruwa za su bi ba su shiga gona aka yi ɓanna ba? Shi kuma mai gona, duk wanda ya san ya tsaya ya noma abin shi, yana kiyaye abincin shi, yana iya yin faɗa da Fulani, sai a samu kisa ko a samu ko ya kashe dabba ko ya mai ta haka, duk faɗan ya tashi ya zama. Shi kuma Bafulatani mutum ne wanda yake revenge, yake mai da ramuwar gayya. Yana iya aje abu a rayuwarsu ko kuma ya rubutu ya ce, ko bai rubutu ba, ya ma yaran shi nasiha: wane wane ɗan guri kaza ya taɓa kashe man sa, amma bari zan sai ya mance shekara kaza, ko na mutu in ba ku rama ba ban yahe muku ba. Duk suna barin wannan nasiha. Shi yasa za ka ga in dai ɗaukar revenge ne, babu kamar sama da ƙabila ta Fulani. Saboda haka wannan abun ya haddasa rigingimu da dama, kuma ko yanzu duk garin da ka je babu wani gari da za ka tadda an bar wato labi inda shanu ke bi ya kai ƙafa 20, babu shi. Mota ba ta iya bi, wheelbarrow kaɗai zai iya bi ko mutum ya tafi ƙasa. Ka faɗa min yadda za a samu zaman lafiya. Shi kuma kiwon nan ta wani ɓangare sana'a ce wadda gadonta aka yi gurin fiyayyen halitta, kuma tana da albarka in ji Annabi. Kuma ba wanda zai yi ta ya taɓe, ya kasance ya zama dole sai an yi. In ma ba shanun sai an neme su, in ba awakin sai an neme su, saboda ba za a iya rayuwa ba ba a more rayuwa. Allah ya yi wa'annan dabbobin domin more rayuwa ta ɗan adam. Saboda haka ya zama wajibi in za a yi gyaran sai an ɗauko shi daga wannan. Kuma ko nan gaba na faɗa maka, in dai za a zo a yi sasancin na ƙarshe, na ɗaya dai ba a cewa a yanke a daina kiwo arewa, bai yiwuwa. Saboda shi ne arzikin arewacin Najeriya da shi da noma. Ko ba haka ba? Duk abin da Najeriya ta zama da arewacin Najeriya ta zamo ne ta ɓangaren kiwo da noma. Ita kanta Najeriya za a gina ta ai da kuɗin gyaɗa aka gina ta. Gyaɗa ina ake samun ta? Gona. Ita kuma gona ta ana da alaƙa da kiwo. Saboda dole da bisashen nan suke ba da takin da ake zuwa ana zubawa a yi, kana da bisashen ake amfani a yi noman duka shi ma ji daɗi a gargajiyance misali. To saboda haka matsalolin in za a yi su ɗauko su ake yi. Lokacin da muna yin kiran gani ake kamar akwai waɗanda suke ta buge-bugen waya ma irin live programs da muke yi, suna ganin kamar ɗaukar nauyin mu ake muna wannan. Mu muna ba da shawara ne, kuma bai zama dole mun ba da shawara ba ɗauka, saboda mu ba kowa ɗansu ba ne ba. Sai dai mu a duba abin a gani, domin in aka hango abin da zai haddasa problem, to zai haddasa matsala, to ba da shawara domin amfani da shi wani abu ne wanda zai iya kawo ma ƙasa maslaha wadda ita ake buƙata a ko'ina yanzu.
To misali idan muka ɗauki ta jihar Katsina, jihar da ka fito kenan, batun sha'anin tsaron kusan kamar yadda muka magana kan irin sulhun da aka yi a baya. Wasu na ganin sulhun ya yi tasiri kamar yadda ka faɗa wani ɓangare, wasu ɓangaren kuma sulhun sai bai yi tasiri ba. Kuma wasu haka ya ta zama fitinar sai ta rinƙa canza wato gurbi.
Salo.
Eh, daga jihar Katsina har abin ya fara shiga wasu yankuna da ke maƙwabtaka da jihar Katsina kamar jihar Kano. Kusan za mu iya cewa kamar ita ce ma ta gogawa jihar Kano. 'Yan ta'adda ya kasance suka rinƙa amfani da abu ya zama kamar kasuwanci. Ya ka ci nan aka yi sulhu su matsa can. In suka matsa abin da za su kuma su dawo nan su zo su zauna kuma lafiya. To me ka fahimta a game da wannan abubuwan da suka faru da kuma irin wannan tunanin da aka yi a kai?
Ni gaskiya duka ɗungurungum ina ɗaukar wannan laifin ina danƙa shi ne ga ainihin mahukunta gaba ɗaya. Tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa 'yan majalisu zuwa, saboda ba su yi ɗauko mataki. Wannan abun idan ka tsaya ka dube shi kawai kaman abu ne kaman a je a ce mun tuba, ku yi haƙuri, kun fi ƙarfinmu, amma muna neman alfarma ku ba mu dama mu zaɓe ku ci gaba da. In ka tsaya ka kalli abin yadda ka san tsarin haka yake. Saboda duk abin da zai faru ka tsaya kawai ka da an ce ma wai ai gabas kawai kai gabas ɗin nan, sai ka ce to wai da Allah an gabas ɗin nan me ma za mu yi? Me dalilin a ce me gabas? To sai ka tsaya ka duba shin maslaha da aka zo aka yi jihar Katsina, aka zo aka yi sasanci. Da 'yan ta'adda ba su iya wuce su zo Kankiya, ba su iya wuce su zo Ciranci. 'Yan Kurfi sun doɗe su, Dutsen ma na da girma ta doɗe, kuma tun suna da ainihi jajirtaccen 'yan sa kai waɗanda duk kwana ake atisaye ana harbe-harben bindiga. Sun hana su wuce, sai aka ce to an yi sasanci, to mun sasanci, to ba ruwan mu, sai su ba da hanya, to dama Kano muke so mu je, sai mu je Kano mu yi abin. Ka gaya mani kawai in ka tuba kawai ka tuba, in baka tuba kawai baka tuba ba. Shi sa ni ban taɓa tunanin ma cewa ni zan iya kawo daidai wannan lokacin. Tun da shekara mai sunan shekara kusan shekara 9 ko 10 kullum shawara muke ba da ta yadda za a ƙarar da ta'addanci, kuma shawaran ba ta wuce mu ce gwamnati ta ɗauki mataki. Kullum gurin mu ta ɗauki mataki, saboda abin da ya komi daɗi ɗan ta'adda ya ɗaga hannu ya saranda. Idan ya ɗaga hannu ya saranda ya ce ya tuba, to gwamnati tana da ikon da za ta zo ta yi mutum ƙaho ta nuna mu cewa lallai putting pressure ta yi tsananin wato kai hare-hare wanda an nemi abin nan. Amma yanzu gwamnatin ke zuwa na nemo ɗan bindiga tana neman sasanci. Wani ma ya ce mata nan garin zan yi, nan garin ban yi, ka ji ba dan Allah na. Shin wai tsaya, ina sojojin da ake ɗauka duk shekara? Ina 'yan sandan da ake recruiting?
Kuma mun daɗe muna ba shawara, duk arewacin Najeriya yanzu babu wata ƙaramar hukuma ƙwara ɗaya mai ɗan sanda 250.
Waɗanda suke aiki.
Masu aiki. Duk inda zaka ta ɗan sanda, wata ƙaramar hukumar 105, 100, 90, 80, 200, irin su 200 ma sai ka je irin su Zaria.
Manyan local.
Manyan local government. To kaddara misali yanzu kamar Zaria a ce ɗan sanda 200 ko 250. Guda nawa za a raba asibitoci? Guda nawa za a raba bankuna, tunda dole sai an tsare banki? Guda nawa za su tsare gidan gwamnati? Guda nawa za su bi 'yan siyasa? Guda nawa za a bari division? Kuma guda nawa za su yi shifting? In ɗan sanda 100 ne, kullum so ake a ganin 50 na huta, 50 na aiki saboda shifting. Kuma a ƙa'ida da three shiftings ne saboda wadatar 'yan sanda. To amma yanzu duk an maida two shiftings. An kashe ma ɗan sanda casual leave, an kashe mai gaba ɗaya, ka tabda aikin yake har ya jima ba daɗi. Su sojoji da aka aje ka hanya masu yin tsakaninsa da Allah ma, waɗansu zai ka ji suna ma complain ɗin allowance nasu ya ƙare. So nawa muke tafiya a ƙungiyance mu je 44, ka tadda yanda soja zai baka tausayi. Zaka ji baka sha'awar ɗan ɗanka soja, baka sha'awar yayan kai soja, baka sha'awar ƙanin kai soja. Ka tadda yanda ake barin sa an wulaƙanta, wani gurin rigima na wani gurin yaƙi ya tafi, ga matsalar ta kasance babu kula an bashi. Wani zai gaya ma ga halin da ke in kana hirar su zaka ji kaman kai kuka. An ɗauki ainihi katin shi an ba matar shi, sai dai in albashi ya shiga ta hidda abin da za a mai magani ma wani babu. To saboda haka in ka je ka zaka tada matsalolin ga su nan birjit. Shi sanya duk inda muka leƙa muke yin bincike wani abin sai ka ji kawai ka ji abin yana tamfarin naka. Kuma ya kamata duk kuɗin da ake hidda ana ta baragaza a ƙasa, ya ɗan sanda ya kamata duk ƙaramar hukuma kar ta kaza ɗan sanda 500 kaga in tsaro bai samu ba. Ɗan sanda 500 da an cika mota 25, ka ƙara man ƙarfi, na ƙara man ƙarfi, da sun ji zugai, duk ɗan ta'addan da ya ji zugar da aka to wallahi tallahi la'asar zai. An ƙi ba 'yan sa kai dama, kana kuma 'yan sanda an ƙi ɗauka, ya kai da ƙaramar hukuma. Yanzu ka ƙaddara ƙaramar hukumar Dutsen Ma, kaga ƙaramar hukuma ta ce, zan ba da cikakken labarin ta, ɗan sanda 200 ko 214 misali.
Ake kuke da su a yanzu koko dai?
Yawa, Eh, ai ba su taka haka ne wanda tunda mun sabin da muka last year. Yanzu sai ka diba gani bankuna nawa ke akwai Dutsen Ma, muna da Federal University, akwai New Side, akwai Old Side, nawa za a aje can saboda su ba da tsaro saboda dajin da ake ciki? Kuma nawa za a aje asibitoci, nawa za a aje division division, nawa za a aje outpost ɗin namu na ƙauye, kuma su wane ne za su tsara ƙaramin hukumai? Ta yaya ba za a samu barazana ba? To saboda haka kuma bugu da ƙari, gwamnati ta yi halin ko in kula da talakawanta, da ƙuruciyarsa take amfani, da lafiyarsa take amfani, da iyawarsa take amfani. Duk wanda ya tafi gurin yaƙi domin kare ainihi ƙasa Najeriya ko kuma aka tura shi kwantar tarzoma, duk da abin da zai ba da gudunmuwar tsaro ne, gudunmuwar zaman lafiya ne ko, to idan matsalar ta same shi an ɗauka shi kaɗai ta samu. In baka manta ba, so nawa muka yi magana akan 'yan sandan da aka tura a aiki aka yi garkuwa da waɗansu, sai dai aka sai da gidajensu aka fito da su. To ka gama wanda za a sa a tura aiki je ya saki jiki a aikin. Akwai al'umma da dama waɗanda za ka ga haɗin kan da suke samu na duk abin da muke muna yi ne don abu guda biyu. Daga ‘ya'yayenmu, iyalanmu, sai don kanmu. Kowa iyalin shi ke ma. Idan aka ce an maka yaƙinin cewa yanzu in ka mutu ‘ya'yanka ga biliyan 100 nan an ware za su yi karatu, ji za ka yi ma kawai in ka mutu ba komai.
Da ka san cewa ka bayan baka matsala ba.
Mafi yawa. To amma mafi yawa abin da ke damun mu sai ka kalli ƙananan yaranka ba su zama wani abu, in ka kai ne ke nemowa kai ke kuma in ka mutu yanzu kaza kaza. To haka ma'aikatan suke. Duk wanda zai ta yana aikin bai da nutsuwa, yana tunanin matar shi, na tunanin ƴaƴan shi, kuma in ya mutu yana tunanin shin wani irin hali za su shiga. Ka kaddara yanzu gwamnati ta zo wadda a ce ɗan sanda ya mutu gurin aiki, ba mutuwa ya gida ba kan gado, ya mutu a gurin aiki, sai a ce an mai biyan kuɗin farko, kuɗin gawa an ba matar shi, an jibga mata kuɗin da har wani ma ya sha'awar ya ce yana so ya aure ta dan kuɗin. Kaga sai ka ji daɗi, kaga ƴaƴan shi za su yi abin nan, amma cikin matsala ka ma gama aikin lami lafiya, kuɗin ba a baka sai ka shekara. Sai dama aikin ya fara da abu biyu ne: an ɗauke ka ba a baka albashi sai ka yi wata 6, duk ƙamemiyar da ake so ka iya sai ka iya ta. Kana idan ka gama sai ka shekara guda can ba a baka salary. Me ake so ka yi? Matsayin duk wanda zai gama aiki yana da shekara 35 yana aiki a wannan lokacin, in Allah da yana da jikoki, ba magana ake ba, yana da jikoki. Me ake so ya zama?
Ya ci bashi da ruwa, ya ta cin bashi da ruwa, ƙarshe sadda kuɗin za su zo in ya biya bai da komi, sai kaga sai mutuwar ɓarin jiki, sai bai kasa tafiya, sai tunani, sai kaza abubuwa gashi nan. Saboda ya kamata gwamnati ta gyara wannan abun. Kuma muna kira ne ga wa'annan wa'anda ke da kunne masu ji, wa'anda suna iya sanya gwamnati wani abu, to ta taimaka ma 'yan sanda, ta taimaka ma jami'an tsaro, ta taimaka ma ma'aikatan gwamnati, ta taimaka ma talakawan, ta taimaka ma kowa. Haƙƙinta ne, da mai aiki da mara aiki duka kowa nata ne. Tunda an zo zaɓe ba a cewa ɗan sanda zai dangwala, ba a cewa manomi zai dangwala, ba a cewa 'yan kasuwa, a'a, kowa ana buƙatar ƙuri'a shi, to a yi ma kowa adalci. Kuma wannan adalcin shi zai ƙara zannar da ƙasar mu lafiya. Kaga an zanna mafi yawan mutanen da ake ɗauka ana bitin intelligence, wato ana canza musu tunani, to an same su ne ₦2,000 na masa wahala, ₦10,000 na masa wahala. Ni yanzu ina da abin yi, ina da sana'ata, ka kira ni ka zo ka sanya mana abin da zaka ce ka bani kuɗi in sha abin shaye-shaye ko in kaza, ka je ka ce ga kaza, wani ne yake rena min kaza, sun ke a kashe min shi, ai sai ne ƙarar ka. So an same ka da matalauci na akwai, eh, amma yanzu ga bindiga nan, in kun kashe shi 300,000 zan ba da, sai sun je sun yi, sai ka ji an kama duk gasar an ta kama. Ka je Bompai, ka je inda ake ta kama to na asiri, ka je nan State CID ka tsina irin wani abun gashi nan yayi barkatai.
Amma akwai Eh, ana tunanin kamar ita wannan matsala kamar akwai sakaci ga su kansu al'umma, kamar wato ba sa taimakawa su kansu jami'an tsaron wato 100%, musamman a wannan yankuna da aka dinga fama da wannan matsalolin, irin yankuna naku nake magana na irin Katsina haka da wani ƙananan hukumomi. Saboda wasu 'yan ta'addan ana magana al'ummar gari sun san su, amma ko ba sa iya zuwa suna kai rahoton su ga jami'an tsaro na ɗaukar mataki saboda tsoron kila ba maki abin da zai biyo baya. Wasu kuma suna ganin an san su, ba za ka iya tona asirin wani da ka sani ba, kuma naka ne ba ka sani wani abu zai sami irin wannan abubuwa, da kuma wasu wanda suke ma a cikin al'umma suke, amma kuma suna ba da bayanai ga su 'yan ta'addan.
Tsarin Najeriya tsari ne wanda gaskiya lamari yake buƙatar gyara gabaki ɗaya. Najeriya na buƙatar a girgiza ta kawai, a girgiza ta. Me yake girgiza ta? Girgiza a baje kashi kawai da mai kyan da mai kyau. Saboda bari in faɗa ma, kakka kai ta ga ɗan ta'adda. Yanzu kai kwana nan in hita da motata in tadda wani ya banke mota ko kuma wani ya haɗo daga kan bene kan bakin titi ya haɗo ya mutu ko kan shi kaza, idan na je na rufe ba a saki na ɗaure ni za a yi.
Ai za ka yi bayani ne akan
A zo an gan shi, an ɗauka, an hoto, an diba tamfarin ɗin da ke hannuna, babu sa hannuna ko kaɗan ba kwami, amma ba a saki na ƙaranci in kwana 3 can.
Bincike da kya kwanaki haka.
Idan ka tadda accident, in dai kana neman, in dai sauri kake inda zaka, to kar ka tsaya kawai. Ko taimako ake nema ka taimaka, saboda wannan taimakon zai zama ka illa. Da ka taimaka da an zo sai a ce sai ka je kai bayani. To tsarin da aka ba Najeriya tsari ne wanda ma'aikata ba su samun taimako na ɓangaren a taimaka musu da aiki. Saboda ana da yaƙini duk irin taimakon da ka kawo, to kai ma cikin zargi kake. Ka ji matsalar da ake samu. Kuma yanzu ta kai ta kawo, idan ka ba da bayanan sirri, wani ina zargin shi ɓarawo ne, je sun sato kuɗi, sun magana, sun magana, sun ce za su adin, ya ce ban zuwa kaza kaza. Ba za a je a bi ta wata hanya a kama shi ba, a ce ga kaza kaza, ƙarshe sai an sanar da shi ma wane ce mu kaza ne. Kaga abin da za a yi.
An haɗa wata sabuwar gaba.
Kaga an haɗa wata abu nan, matsalar da ake samu kenan. Saboda haka dole ana ji ana gani wani abu, in dai ana son yin gyaran da gaske, to mahukunta sun san ta yadda za a gyara. Yanzu in abin da gaske ya kasance ko an taɓa gwamnati ko wani abu ana so a ɗauki mataki, za ka cewa muna da ma'aikata. Yanzu ka bari ka gano abin a ce kawo gwamnati aka taɓa gani, ka ga ruwan ma'aikata kamar za a sambisa a yi maganin abin. Amma in aka ce ma talaka ne ko in kula.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin Mahangar Tsaro kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Kuma muna tare ne da Aminu Lawan Shahada Dutsin-Ma, wato shugaban ƙungiyar da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya. Muna duba batutuwa da dama da ya shafi irin matsaloli da ya shafi harkar tsaro da sauransu wanda aka dinga fuskanta a shekarar 2025 da gabata da kuma yanzu haka da muka shigo sabuwar shekara. Za mu ji musamman ganin da aka fara cin karo da wasu matsaloli da ya shafi irin kashe-kashe da aka fara gani da kuma irin batutuwa da ya kamata yanzu a ba da ƙarfi a wannan shekara ta 2026 don ganin an Najeriya sun samu wato mafita, kuma 'yan Najeriya sun samu sauƙi daga irin ƙuncin da aka shiga. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu ɗora.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa?
Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To yanzu muna da sauran minti nawa kenan? Okay to.
18.
18 minutes. Okay to. To barkanmu da dawowa cikin shirin na Mahangar Tsaro. Yanzu kam za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Aminu, bari mu duba batun inda aka shigo ita kanta wannan shekara ta 2026. Wanda tun kamun a shigo 'yan Najeriya ke ta fata Allah sa wannan shekarar wato zama ta zo shekara ta samun sauƙi. Kuma shekara ce ta warware matsaloli. Musamman ganin cewa ita wannan shekara ita ce kamar jajiberin zaɓe. Daga wannan shekara kuma shekara mai zuwa zaɓe za a yi. Wasu na ganin ba lallai ba ne ta kanta gwamnati ta ba da ƙarfi kan shawo kan wasu matsaloli da ake ciki da kuma yin wasu ayyuka na gina ƙasa saboda siyasa da za a shiga. To amma wannan sai aka shigo ta da samun matsaloli da ya shafi kisan gilla da aka je aka yi a kasuwa, wata kasuwa a jihar Niger, wanda a cikin kasuwar dajin ana maganar cewa an kashe sama da mutum 60. Wani abu dai ya tada hankali sosai, duk da cewa a jihar Niger nan a ɗan kusan wata ɗaya da ya gabata ne aka sace ɗalibai a wata makaranta a wanda yake kuma sama da mutum 400 ake magana, da cewa dai ta wani ɓangare an yi jimami kuma an yi murna na ganin cewa ɗaliban da an samu nasarar kuɓutar da su gaba ɗayansu. To amma wannan abu da aka fara cin karo da shi, kai ya kallaci wannan lamari?
Ni abin da na kalle shi gaskiya lamari wato an rina ɗan arewa ne, an zagaye bai rama ba, an bugai bai rama ba, an kuma ana takalar masa hanci. Jihar Neja jiha ce mai albarka wadda Allah ya albarkace ta da tsahin shugabannin ƙasa, kuma dukansu Allah ya sa duka suna da rai. Wato Janar Ibrahim Babangida ɗan jihar Neja ne. Ana Abdulsalam Abubakar ɗan jihar Neja ne, kuma duka suna da rai. Sai ka tambaya ka ji daga lokacin zuwa yin wannan abu me suka ce? Kaga yin shirunsu alamar sun aminta da abin da ya faru ne a jihar su.
Ba za a ce sun aminta da abin da ya faru ba.
Ai in dai kana da yanda zaka ce, yanzu mu me yasa muka zo muka yi magana? Ai mun yi magana alaman muna so mu nuna ma muna cike da alhini akan abin da ya faru da ƴan uwanmu duk ɗan arewacin Najeriya, ko da Krista aka taɓa, ba musulmi ba nake maka wannan magana. Ya zama wajibi in an taɓa ɗan arewacin Najeriya mu mu zo mu ce abin da aka yi ba kyauta ba. Kuma ya kamata ba wai Neja ba, ya kamata gwamnoni kan wannan abin da ya faru don gudun irin faruwa haka a ce sun yi wani ƙwarya-ƙwaryar zama akan wannan matsalai na ƙoƙarin a shawo kanta, amma ba wannan ba ne tunaninsu. Saboda wannan babban matsala ce ba ƴar kaɗan ba. Wannan abin da ya faru a kasuwar daji da ke Neja bai faruwa Oyo State a zanna lafiya Najeriya. Bai faruwa Ogun State a zanna lafiya a Najeriya. Bai faruwa a Anambra ko Ebonyi State ko Abia State a zanna lafiya. Bai faruwa a nan ko arewa ta tsakiya a ce nan irin su Benue State a ce wani abu ya faru an zanna lafiya. Ka gaya man ni yanzu me ya faru daga lokacin da aka yi wannan matsala. Haka za a ɗaura mutane, mutum ba dabba ba. Kana kallo an yanka wani kuma an taho gurin ka kai ma yanka zakara yi. Kai wa'annan mutanen muna addu'a Allah ta'ala ka karɓi shahadar su ka sa su aljanna firdaus. Duk wani kuskure da gare su ya Allah ta'ala ka yafe musu ka sa su aljanna. Kuma haƙƙi ne ga shugabanni tun daga shugaban musulmi, musulmi aka taɓa, da shugaban wato matasa na ƙasa da kuma gwamnan Niger State da sauran maƙwabta gwamnoni da waɗansu masu dukkan madafan iko, ya zama wajibi su fito su nuna alhini akan wannan abun kuma su zo su jajirce a yi bincike domin gane su suka yi wannan abu. Wannan abun gwamnati in tana so ta gane ko su waye dole ta gano su. An kashe mutum ɗaya a kudancin Najeriya, an tsananta bincike sai da aka kawo shi. An kashe mutum ɗaya a yankin Yarbawa sai da aka gano shi. Bai yiwuwa ran ɗan arewa kullum ya zama kaman kiyashi a haɗa mutum sama da 60 lokaci guda. To ko tunkiya ka tadda an yanka guda 20.
An yanka su, ga sanan an ce yankan da aka musu ba yankan da za a ce ba ne, ko a ce an sare wata ga ciki, sai ka ji zuciyarka ta hankalin ka tashi. To bare mutum wanda Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce shi ya ce Allah ya ce walaqad karramna bani adam, ni na karrama ɗan adam, a ce shi ake ma wannan abu kuma ba a yi magana ba. Sannan mu ce muna sarkin musulmi, sannan mu ce muna da gwamnoni, sannan mu ce muna da sarakai. To ka gaya mu menene aikin sarakunan mu? Shi sa nake ladama da Allah ta'ala ya sa ni Allah ya na arewacin Najeriya na so a ce kudu nake. Duk kankanta abu wallahi ya faru a kudancin Najeriya inda abin ke burge ni, sarakan su miƙe su nuna ba su aminta ba, gwamnoni su miƙe su ce ba su aminta ba, ɗan majalisu su miƙe su ce ba su, kana kuma 'yan iska su ɗauki mataki.
To kusan cewa a daidai lokacin da ake ta fama da maganar ƙalubalen tsaron nan da wannan sabuwar shekara da aka fara shigowa cikin wannan matsala, sai kuma ga wani rahoto wanda wata cibiyar nazari da kuma bincike ta PwC ta fitar, wanda ke wannan rahoton nata ya nuna cewa wato 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 141 ne za su shiga cikin ƙangin talauci a cikin wannan shekara 2026 da muke bugun ƙirji da ita, muke ganin cewa akwai yiwuwar ƙila ba mamaki abubuwa su canza a ce gwanda yanzu da baya. To wannan rahoto kusan ya fara tada hankalin 'yan Najeriya sosai na ganin cewa ba a fito da ƙalubalen tsaro ba, kuma ita kanta yunwa ita ma ni rashin tsaron ne. Me ka fahimta kuma in ce menene kake ganin ya jawo wannan abu, kuma me ya kamata a yi domin kada wato 'yan Najeriya su ƙara shiga cikin wani ƙangi da za a ƙara faɗawa cikin wata matsala ta daban?
Wannan aikin ya zama aiki ne gare ku 'yan jaridu domin tattaunawa da ita ƙungiyoyi ko a yanar gizo-gizo ko a zahiri domin ba da dalilanta na wannan hasashen. Saboda mun ga hasashen da Amerika ta yi ma Najeriya, arewacin Najeriya 2025 da ta kama, Amerika ta yi ma wato arewacin Najeriya wani hasashe, ta ce nan da ƙarshen 2025 girki zai gagari 'yan arewacin Najeriya. Kuma sai Allah ta'ala ya taimake mu, sai Allah ya kawo mu sauƙi, saboda Allah na sama da rahama shi ya kawo mu. Kaga analysis hasashen da suke bai hau ba. Saboda haka su ma wannan in Allah ta'ala ya yarda da ikon shi, Allah ba zai sa ya hau ba. Kuma za mu yi bincike a ƙungiyance domin gane neman dalili, saboda ai duk abin da za a zo a maka to a fasa ma baƙi domin sanin dalili, wani dalilin hasashen me ya faru da aka hasasa ma ɗan Najeriya, duk da ba a yi specifying wani ɓangare ba tunda Najeriya aka ce ɗungurungum, amma in dai abin da ya danganci matsala ne za a kira ma Najeriya, to in kai gama zagaye-zagaye babu inda matsala za ta ƙare ƙarshe arewacin Najeriya, saboda ɗan Najeriya ne kawai ya haƙura da duk irin matsalar ta zo sai a ce Allah, sai a ce kawai a ce kaza, duk irin matsalar ta zo. Amma ɗan kudancin Najeriya ko bisa kuskure kai abu, to sai an nuna ma kuskure kai. Kuma rayuwar duniya in ka diba ga rayuwa ba ta daɗi ba discipline, rayuwa ba ta yi ba discipline. Ita kuma mu kuma arewa mun riga an lalata mu, duk abin da aka kwabari sai dai a ce an bari ga Allah. Bambance bambance gashi nan kala kala. Kana ina yanzu general ɗin soja faɗan arewa an taɓa kashe shi, amma yanzu bincike da ya gama kai bincike, waɗanda suka kashe shi suna ina? Ba ɗore suke ba. Wanda janar ɗin soja ƙwara ɗaya daidai da mutum nawa yake? An taɓa tara mota a Plateau State ta dawo Maulidi, aka kashe kowa mutum 23. An tara mutane a Plateau State an yayyanka su ba abin da aka yi. An kai abubuwa ga su nan barkatai. Wallahi abin bai faruwa a kudancin Najeriya a zauna lafiya. Mu me sanya kaman ba mu da shugabanni. Tsakaninmu da shugabanninmu illa iyaka abin da suke buƙata, su abin da suke buƙata kawai a dangwala musu wa'anda ke ɓangaren siyasa su ɗare su koma sama kawai. Wa'anda ba sama suke ba kuma sun kasa kiran su su yi masu bayani. Yanzu sai wata 'yan matsala ta kasance kana ka gane mara sakin musulmi, sai a taɓa musulmi kuma baka jin yi magana. Sai a taɓa gwamna ka je baka ji ana magana. Aƙalla kana kallo diba matsalar ta kasance a Kano ta matashin da ya gudo daga Anambra, mace ta biyo shi dan tana son shi daga Bayelsa kai.
Bayelsa.
Ta biyo shi ba da haƙƙin shi ba, ba da son shi ba. Kana ya kai har abin ya kai ga hukuma, ga sarakai a Kano a ƙaramar hukumar da yake. Amma wai daga ɗan sanda daga Bayelsa ya zo Kano kuma aka ba shi mutum ya tafi da shi. Shi ɗan sanda is Nigerian police, ko ina zai iya aiki. Me zai hana ɗan sandan nan ya hukunta shi? Kuma ina amfanin ka zo mai laifi a ɗauke shi daga Kano A je a ba da shi kuma bambancin kabila.
Ta wannan Cewa ma ai kotu ce, abu al'amari ne na kotu wanda yake oda ce aka riga aka bayar, wani kuma dole a bi wannan ƙa'ida.
Ai lokacin da aka ɗauke shi ba kotu ba ce. Polisawa suka anshe shi, suka tare shi, suka yi ta mashi azaba a can. Allah ne ya taimaka ya doshi, muka yi ta bayanai kullum, duk sati da sati biyu sai mun je mun yi maganganu a wannan. Har Allah ta'ala ya taimake mu kes ɗin shekari kana Allah ya sa ya yi free. Amma ba irin wahalar da bai sha ba. A Kano aka ba da shi, kuma hannun sarautar gargajiya aka amshe shi, suka ɗauki suka ba da, kuma ba suka ƙibi. Ka gaya mu yanzu wanda zai laifi daga nan Katsina State ko Kano a ce a nan bira a ce a ba da shi, yan sandan can su bashi, hakimai can su su ba da shi, a taho da shi Katsina, wala ba sai duk yanda za a yi za a yi, ai naka naka ne. To saboda haka in ka kula muna da bacci, shugabanninmu yan arewa sun riga sun yi bacci, ba mu sani ba irin waɗanda ke tasowa. Shi sanya a komi a Najeriya muna buƙatar youth yanzu, matasa muke buƙata, saboda mun hango matasan suna da kishi, in Allah da za su fi wa'annan tsofaffin kishi da ikon Allah. Saboda idan su ne ba za su aminta da haka ba, saboda ai suna da ilimi, akwai ilimi na alƙur'ani, akwai ilimi wato na addini, kana kuma an samu ilimi na zamani, dukkanmu ya daɗe da buɗiya. Saboda yanzu idan Allah ta taimake mu Najeriya ta ci gaba da koma hannun matasa, to insha Allah ta'ala za ga wannan abin kaman ba ta shi ba, saboda kowa na shi yake buƙata.
To amma wannan rahoton, chairman, na mutum miliyan 141 nan da aka ce kan za su cikin wannan ƙangi.
Na'am.
Kai kanka ka gamsu da wannan rahoto ko kana ganin dai shaci faɗi ne kawai?
A ni gaskiya ban gamsu ba, duba da irin sauƙin da ake samu na abinci. Saboda in ka duba za ka duba ga ba rabon da a samu sassabcin al'amari na abinci akalla mun kai shekara kusan 8 ko 10 ma. Dan abinci wahala ta yi. Kaga ko lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ji ƙanshi, ba wai abinci tsada yi ba, shi kuma kuɗi ke da wahalar samu. Kamin ka samu kuɗin kwano guda da za a yi maka gida ka sha wahala. Amma yanzu abincin da sauƙin samun kuɗin akwai yanzu, kana kuma abincin na sauƙi. Duk wanda ka je kuka yanzu da sauƙin abinci, domin Allah ya wai tsada abinci, sai dai kawai in ya gode azaba shi. Yanzu in ka je da 100,000 sai ka ɗauki buhu 4 har an baka canji na masara. Last year kuma buhu 100, buhu ɗaya za a baka. Kuma ana wawa ga sayanta.
Shekara 2 ta wuce da ko?
Shekara 2 ta wuce. 100,000 buhu ɗaya za a baka. In ma da canji ɗan kaɗan ne na niƙa ne. Yanzu kawai 100,000 in ka bara ta sai a baka canji wani gurin ka amna a baka buhu guda huɗu. 100,000. Wanda yanzu 100,000 ba ta wahala samu. To saboda haka ni wannan hasashen nasu ban aminta da shi ba, ma ta shi nake ba. Babbar damuwa ta al'ummar da aka ma kishin gilla, aka ma kishin wato kishin ƙare dangi, kuma an kasa samun wani fitin fureja daga manyan arewacin Najeriya kamar abin bai faru ba. Wannan abin shine damuwa ta a zuciya. Kuma gaskiya lamari duk mai kishin arewacin Najeriya in ya kalli abin sai ya ji bai fata ya ƙara kallon shi. Sai kaga muna rayuwa kamar ba shugabanci. Su ba shugabanni ne amma ba ta ɓangaren kare martabar ɗan arewa ba. Su shugabanni ne ta ɓangaren ajihunsu da 'ya'yansu da matansu kawai.
To ciyaman, wata kuma babbar al'amari wanda yake za mu iya cewa ya taso kuma ta haifar da wato cece-kuce.
Na'am.
Batun dokar haraji ɗin nan.
Na'am.
Wanda mun san tun lokacin da ta zo ake ta faman nuna cewa dokar nan fa idan aka aiwatar da ita to fa al'ummar ƙasa za su cutu. Amma bisa bayanai da ka ba da rinƙa fitowa daga ɓangaren gwamnati ke ganin cewa ai talakawa tunda su suka fi yawa, su wurin wannan dokar ma za ta zama musu alheri ne. Saboda wajen biyan harajin duk abin da ake tunani ba haka ba ne. To amma kuma wani abu da ya tada hankali, dab da za a shigo wannan shekarar sai aka ce ai abin da majalisa ta riga ta yarda da shi kuma abin da ake so a aiwatar da shi ya sha bamban. Akwai sauye-sauye da aka samu. To yanzu dai wannan doka kamar yadda fadar shugaban ƙasa ko kuma in ce waɗanda za su aiwatar da wannan doka sun nuna cewa ba gudu ba ja da baya. Saboda haka menene naka nazarin akan ita wannan doka ta haraji?
Nazari na akan shi, mu dai mun yi kira ga shugaban ƙasa cewa ya taimaka wa al'umma, ya duba yanayin da ake ciki, a janye wannan doka idan zai yiwu. Idan bai yiwuwa, haƙuri za mu ba 'yan Najeriya su daure, saboda babu wata kalar wuta da ta zo ma ɗan Najeriya bai amshe ta ba. Amma mi sai dai dole ne mu yi kira ga 'yan ƙasa cewa to wannan haraji fa da ake yi, shin sai mu duba wato inda Najeriya ke samun source, wani guri ne ya samu tangarɗa aka yi ƙirƙiri wannan harajin domin a yi recovery, a toshe wata kafa da ake samu, ko menene dalilin ƙirƙirar wannan harajin? Na farko dai abin da muka sani, ita Najeriya idan Allah ya sa ka ɗan santa ko da 25% ne, to za ka kwana da baƙin ciki saboda irin yanayin da take. Saboda idan ka duba yanzu Irin source ɗin da ke shigo ma Najeriya, bai dace a ce shugaban ƙasa ya ƙirƙiro ko majalisa ta ƙirƙiro wannan harajin ba, a ce an tabbatar da shi ko za a tabbatar da shi domin tatsa wani abu jikin al'umma. Saboda abin da ke da akwai ciki ne, aka cire maganan mai, wanda shi ne babban arzikin mu da shi muke alfahari. Idan ka koma ɓangaren irin kuɗin da ke shigo ma Najeriya, kaga yanzu January ta kama, cikin ta muke. Idan ka tai ofishin VIO wanda ake canja wato particulars, nambobin wannan lambar mota inda ake canjin takardu, 30,000, 20,000, ranka sai ya ɓaci layi bai zo kanka ba. Idan ka tafi zone 7 ko zone 3 headquarter Road Safety Office, za ka tadda ƙaton hall ne kamar da irin ƙaton nan, mutane ne an kunna maka kallo kawai, kowane zai zo canjin renewing ɗin ainihin driver license nashi, ko kuma yana da buƙatar ya yi sabo ko kuma renewing. Kuma kowane zai yi daga 30,000, 20,000, ka diba gani, kuma kowace rana haka za ka tadda gurin ya zama busy, kuɗi ke shigowa. Idan ka tafi nan Lugbe immigration office, ka tadda waɗanda ke layin passport, kana duk wani jirgi da zai tashi, duk minti 10 jirgi sai ya tashi Abuja, duk minti 10 ya sauka Abuja. Tax ɗin da jirgi ke ajewa a wuni, in ka ji shi abin ya tada maka hankali. Duk gidan da ke AMAC, Abuja Municipal Area Council, yana biyan tax a kowace shekara. Duk wani signboard da ke bakin shago, iya ko rubutu ka rubuta kalma biyu, kana biya mata kuɗi. Saboda haka in ka diba tax ɗin da ake, idan ka tai Federal Inland Revenue ka tadda abin da ake generating a rana, abin sai tada ma hankali. Idan ka koma tun daga shekara 10 da ta wuce zuwa yanzu, ba a taɓa ba shugaban custom target bai recovering target ɗin ba. Shin ina ne aka samu matsala wanda za a ce ana so a ƙirƙira wani haraji domin a yi recovery? Sai dai a nemi kuɗi jikinmu kuma a maido mamu su a yi amfani da su ta wata fuska. Ni abin da zuciyata ta nutsu da shi, za a tatsa a jikinmu a maido mamu kuɗinmu, ko mu ta dariya muna murna, a yi amfani da mu ta wani ɓangare. Misali, ai haraji an sanya mutane ya zake sanya mashi. An cire haraji wurinka, ka sayi magi haraji ya shiga, ka sayi ruwa haraji ya shiga, ka yi kaza haraji ya shiga, kana kuma hetan tagari harajin da zaka biya. An a shekara ɗaya da za ta ƙare yanzu, an ƙari da kai haraji kamar ₦50,000 ta ɓangarori daban-daban da baka sani ba. Sai shekara ta ƙare, sai a ɗauki ₦20,000 a baka, sai a sai ƙuri'arka. Kaga wannan an yi amfani da kai kenan. Saboda yanzu in ka diba, mutane sun koma zaɓe na kuɗi suke. Duk inda zaka tada al'umma, kowane jira yake a bashi abin da zai iya ƙwadda shi a kwana 3 ya sai da 'yancin shi. Wanda wannan matsala ce sosai ba a kaɗan ba. Kuma idan muka kasance cikin wannan rayuwar, to haka za mu yi ta tafiya cikin matsala ba ranar gyarawa. Duk wanda ka zo ka ɗauki kuɗi ka ba yayi, ka ce a'a, kawai ka bari ka bashi, zan yi ra'ayina, to za ka kashe mai jiki. Ko ni yanzu in zo na an so kwantiragi, ina so wannan akwatin in ci shi, in kira mutane tattara in ce to ga dubu ɗari ɗari nan gurin zama, a'a mu kawai ba kuɗi ba, kamar kowa kawai ra'ayin shi. To sai na taso ina jin jikina lalle wannan gurin kila sai an kada ni. Amma in aka ansa na tsare da rubutu da komi, in ma na rena ma ni ke da gwamnati misali, har zan wanda duk bai zaɓa ba sai na kama shi, har zuwa ake a tabbatar da me ka zaɓa. Zaɓe yanzu ya zama kaman a wannan entertainment kenan. Ka fahimta? Kaman an yi shiri ne. Eh, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza da sauransu. To saboda haka duk wannan harajin da za a tatsa mai do maka za a yi, kuma kai ta dariya, kuma ai amfani da kai ta wannan. Ni a nau abin nan shi kenan. To bana ba gudu ba ja da baya. Za mu ci gaba da ƙara wayar da al'umma. A yi mutum ba wai jam'iyya ba. Mutum in mutumin kirki ne a jam'iyyar APC, wallahi za mu zaɓe shi. Idan mutumin kirki ne a jam'iyyar ADC, za mu zaɓe shi. Idan mutumin kirki ne a jam'iyya mai makulli ma ko ma ne mutum yake, to muna so a yi cancanta za mu diba. Saboda haka mu ba mu da jam'iyya sai wanda muka tabbatar da mutum ne, mun tabbatar da muna da ainihi record ɗin shiga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya a matakan da ya baro baya. Saboda duk wanda kai takara ɗan takara in ba kansulo ba ne ba, to insha Allah yana da foundation ɗin abubuwan da ya ko wani abin arziki ne a cikin unguwa. Saboda haka dole ne sai mun yi bincike ta wannan, kana mu ƙara wayan mu al'umma matsayin mu na shugabanni na matasa, mu wayan mu mutane kansu ne yadda za a yi a gudu tare a tsira tare. Idan mutum ya mutumin kirki a jam'iyyar mai mulki, mu ba da goyon baya, wani ku yi shi a kaza a kaza domin ya ci, mu tashi da addu'a. Idan mutum ya to na kirki a jam'iyyar ADC, mu gane mutumin kirki ne, za mu ba shi goyon baya, kuma mu kira ga al'umma mu ba da qualities nashi domin a yi shi, domin abin da muke buƙata.
A cire kitse daga wuta ne domin a samu sassauci a ƙasar mu Najeriya.
To Allah ya kawo mana wannan sauƙi. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Mahangar Tsaro na wannan lokaci. A madadin shi baƙon namu ne, wato Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda an ce muku shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya, wato Grassroots Development Initiative for Youth, wanda ta maida kai domin ganin cewa ta kawo sauye-sauye da tabbatar da haɗin kai da samar da tsaro da kuma wato wayar da kan al'umma akan muhimmancin haɗin kan ƙasa. Da haka Aminu, muna godiya da wannan lokaci.
To alhamdulillah, Malam Aminu.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.